Alhaji Muhammad Sha'ibu Shitu, gwamnatin jihar Katsina cikin irin ƙoƙarin da ta yi na ganin cewa an samu kyakkyawan mu'amala da kuma tsaro a jihar Katsina, ta yi ƙoƙari ta kawo hukuma wadda za ta riƙa kula da irin aikace-aikacen Hisba a hukumance. An shigo da Hisba a ciki, kuma na sani cewa tun can gwamnatocin baya su waɗannan shugabanni na Hisba sun ta ƙoƙarin yadda gwamnati za ta shigo da Hisba a ciki a samu hukuma irin wannan. To gashi a wannan gwamnatin an samu irin wannan hukuma. Menene za ka iya bayyana mana dangane da muhimmancin samun ita wannan hukuma da aka yi a jihar Katsina, duba da cewa makwabciyarmu jihar Kano tana da makamanci irin wannan din, kuma abin yana da tasiri matuƙa a can jihar?
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulihi sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alal haƙiƙa wannan tambaya ce wacce take mai matuƙar muhimmanci, musamman ga wanda ya wayi gari a jihar Katsina ya ga yau an wayi gari an tabbatar da ainihin wato Hisba Board a jihar Katsina. Kamar yadda ka faɗi, daga cikin wato al'amarin da ya kamata mu ajiye hidimar siyasa ko batutuwa na siyasa, mu ɗauki kalli girman Allah, mu faɗi gaskiya kuma komun ɗacinta, shine mai girma gwamnan jihar Katsina a wannan bigiran, to sai dai mu ce mishi Allah ya saka masa da alkhairi, because kamar yadda muka sani, an yi ta yunkuri tun daga zamanin wato marigayi Malam Umaru Musa, har aka zo lokacin wato Barista Ibrahim Shehu Shema, har aka zo regime din Right Honorable Aminu Bello Masari, ana ta fafutuka domin a tabbatar da Hisba a jihar Katsina. To Allah Ubangiji bai kaddara ba, sai a wannan karan Allah Ubangiji cikin ikonsa, a cikin taimakonsa, ya sanya wato shi wannan gwamna Malam Dikko Raɗa ya tabbatar da ainihin wato Hisba Board, har ma da wato Zakat and Waqaf, wanda ya tabbatar da su yanzu a jihar Katsina, wanda muke sa ran cewa da ƙarfin ikon Allah za su yi aiki tukuru don gyaran tarbiyya a jihar Katsina a gabaki ɗayanta, musamman duba da yadda tarbiyyar ta lalace a yanzu, wanda ita Hisba aikinta na da yawa, domin ana magana ne na ainihin wato yin umarni da kyakkyawa da kuma yin hani da mummuna. Shine abin da ake nufi da kalmar Hisba. Kuma a daidai wannan bugiran, kamar yadda kowa zai iya gani, al'amura sun lalace ƙwarai. Sannan Hisban nan ba ta tsaya ba ne kaɗai kamar yadda mutane suke ta faɗa cewa kila za a yinga yin aski idan an ga mutum ya yi askin banza, ko za a kamo masu shan giya. Aikin Hisba is very wide, wanda nake tabbatar ma al'umma wanda suka ainihin tambaya irin wannan da cewa hatta wannan aikin da ake yi ko kuma wannan kisan kan da ake yi a jihar Katsina, wallahi sai an samu sauƙinta ma damar aka tabbatar da Hisba a jihar Katsina. To kuma an tabbatar din, domin wani al'amari ne wanda mutane, wato Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ɗan Hisba na farko, kuma Hisban nan ta shiga kowane irin gurbi. Magana ne na gidajen giyan kamar yadda aka ambata, magana ce ta gidan bukukuwa za a tsarkake su, magana ta kasuwanci, kasuwa da mu'amala na yau da kullum za a tsarkake kai, ko meye da ka sani in dai ya shafi rayuwar dan adam, to dole aikin Hisba na ciki, sai an yi aikin Hisba a wurin. Wannan babban achievement ne ƙwarai da gaske. Kuma duba da yadda ainihin wato aka samu shugabanni a wannan ɓangaren, to muna sa rai da ƙarfin ikon Allah, in dai za su tsaya su yi aiki tsakaninsu da Allah, ba a ce an sanya musu baki ko kuma siyasa ta shigo ciki ba, to ina tabbatar maka mutane za su sha mamaki, al'umman jihar Katsina za su sha mamaki, domin ƙasar za ta zauna lafiya, kuma ainihin arziki zai ƙara samun ƙaruwa, za a samu ƙaruwan arziki a ƙasar da izinin Allah.
A can baya ita Hisba a jihar Katsina tana da shugabanci kafin a yi wannan hukuma. Yanzu zuwan wannan hukuma, kamar shugabanni waɗanda suke na Hisba a can ɗin, shin akwai wata irin gudunmawa ko rawa da za su iya taka wajen ganin cewa an samu nasarar wannan abu da ka bayyana?
To, alal hakika ni abin da muka sani shine ita Hisba ta gwamnati yanzu ta yi superseding, because ita ce aka sanya mu hannu a ainihin wato gwamnatance, aka sani ɗinta into law, aka ce ita yin ta zama doka. Kaga A zahiri yanzu babu wani maganan Hizba nan wanda mu muna Hizba, Lajnatul Hizba Association of Nigeria sunanmu, kuma muna da katin shaida na zama organization wanda ƙasa ta bamu, ma'ana CAC kenan, Corporate Affairs Commission. Amma daga lokacin da aka ce an yi signing ɗinta into law, idan mai girma gwamna ya ga dama zai ce to ai dama muna da existed Hizba, so sai a yi co-opting ɗinsu a cikin wannan hidimar. Hidimar zai yi kyau, zai ƙara kyau, domin me? Su dama sun san aikin. Kaga kenan duk wanda za a shigo da shi daga baya to zai koyi aikin wajen masana aikin, domin muna yin Hizba sama da shekara 20. Shi yasa kaji na ce maka idan aka ajiye siyasa aka ce aikin Hizban za a yi, and of course duka za mu shiga cikin aikin Hizba. Sannan ka sani cewa mu ba sai an ba mu kuɗi ba, dan dama wacce muke din ba kuɗi ake ba mu ba. Idan kuma sun yi hikima kamar yadda na ce maka an ajiye abun a bigiransa, to wajibi ne mu ba za mu bar aikin Hizba ba. Amma maganan wani ya mentioning a cikin garin Katsina cewa kuma shine shugaban Hizba baicin shugabancin da gwamnati ta sanya, babu wannan magana. Wannan shine magana ta gaskiya. Amma kamar yadda na gaya maka, dama muna yi da Hizba a ƙasa, da National Association of Hizba, Lajnatul Hizba Association of Nigeria, muna da ita a ƙasa. Kaga shugabancin da aka yi na jiha ba zai rushe shugabanci na ƙasa ba, kuma akwai kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da su waɗanda aka ba shugabanci na jiha ɗin. So ba na tsammanin za mu samu matsala ta wannan fuskar. Da only thing shine kawai an ce akwai komanda a cikin jiha yanzu, to babu kuma wani wanda zai tsaya ya buɗe kafaɗo ce kuma shine komanda a cikin jiha, don ba a yin komanda biyu a jiha ɗaya, ko ba gaskiya ba? Amma dai yes, amma dai akalla dole za mu taimaka musu mu aiki idan sun gayyace mu. In ma ba su gayyace mu ba, still dai mun san cewa muna yin aikin da muke kuma ba za mu fasa ba.
Kamar jihar Kano da ita Hisba ta ɗan ɗauki lokaci ta daɗe kuma tana da matuƙar tasiri, kana ko akwai wani kamanceceniya da za a ko kuma a yi koyi da wasu abubuwa da ke faruwa a Hisba ta Kano ɗin kenan?
Kwarai da gaske, ba na tsammanin da wannan Hizban da aka kafa a Katsina, ba na tsammanin, duba da yanayin jihar da kuma girmanta, ba na tsammanin a arewacin Najeriya za a yi wata Hizba, duk da cewa yanzu ba a fara aikin a gwamnatance ba, ban tsammanin akwai wata Hizba da za ta kai wannan Hizba na jihar Katsina, duba da cewa wato kamar yadda na ce maka an ajiye abun a daidai inda ya kamata a ajiye shi. Sannan dama kuma ai ita wannan duk inda za a implementing a gwamnatance, to sai an bi makota waɗanda su dama suna da tsarin a jihohinsu, an ga yaya suke yin tsarukan nasu, to nan ne za a ɗauko na wannan, a ɗauko na wannan, a tace, sai a tabbatar da na wata jihar da ake so a kafa. Kamar dai wannan ɗin yanzu da aka yanzu, muna da yaƙinin in Allah ya yarda, kamar yadda nake ta faman faɗi, nake ta insisting, idan ba a siyasantar da Hizba ba to za a sha mamaki, al'umman jihar Katsina za su samu sauƙi ƙwarai da gaske, wanda ba na tsammanin a siyasantar da ita din. Mu abin da dai muka iya gani yanzu a zahiri, an ba, kamar yadda muka samu cikakken bayani, har ma mun je mun masa murna, an ce an ba Malam Aminu, Dr. Aminu Abu Ammar, shi aka ce zai commanding na jiha gabaki ɗaya, kamar matsayin Daurawa kenan a Kano. Kuma abin da muke da yaƙini shine idan Allah Subhanahu wata'ala ya kaddara aka fara aikin, to mai kallo zai iya kallo, because duk wani bayanai na karfafawa a matsayinmu na wanda muka daɗe muna yin Hizba mun ba shi, kuma dama shi ma cikin ta yake a tun baya, cikin mu yake. Sannan kamar da na samu labari, duk da ni ban ga wata takarda a zahiri ba, an ce akwai Daku, tsohon gwamnan jihar Sokoto na kakin soja, shi ne aka ba ciyaman na board din. So ina kyautata zaton cewa shi dai Abu Abban na san shi, na san shi ƙwarai, sani na gaske, kuma ina kyautata masa zato a wannan halin da ake ciki. Saboda haka ne muke ganin za a iya samun cikakkiyar goyon baya daga wurinmu wajen yin aikin da ya kamata a yi. Kuma dama ita Hizba, kamar na gaya maka, har da mu masu magana, duk abin da ya kama na doka, wallahi mun sadaukar mu wata mu. Idan muka taka doka, doka ta taka mu. Wannan shine ka'ida, ba za ta bar kowa ba. Kuma idan aka ɗauki wannan matakin, ina tabbatar maka jama'a za su sha mamaki, mamaki mai inganci, ba negative ba, mamaki positively, yadda ƙasa za ta gyaru kuma zaman lafiya ya wanzu.
Ka yi magana kan cewa ita wannan hukuma ta Hisba ba ta za a nan ba kaɗai, akwai batun zakka da wakafi. Ya kake ganin al'amarin da Al'umma da suka shagal aka ma aka shagalta kenan za a ce ko?
Shi ma zakka a waƙaf, kamar da muka samu cikakken bayani cewa an sa Malam Ahmad Filin Samji, wanda shi ma mun san shi a matsayin jajirtacce mutum mai aƙida mai tsayawa akan gaskiya. Kuma shi wannan aiki da aka sani tun lokacin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake yi. Duk da kamar yadda ka faɗi cewa al'umma ta kawo wani irin matsayi wanda mutane ba sa son fitar da zakka, in ma kana mamaki kenan akan cewa yaya za a je a tunkare su a ce su fidda din. To suna su faɗa, babu wanda zai iya zuwa, ma'ana misali gidanka, idan kai ka bayyana dukiyanka to za a fidda dole. Abinda musulunci ya tsara shi za a yi, ƙa'idoji based on abinda musulunci, addinin musulunci ya kawo shi dole za a bi, ko mutum na so ko baya so. In har ta kama sai an tursasa mutum sannan a amsa kamar yadda addini ya tsara, wallahi haka za a yi. Ina tabbatar maka, shi sa na ce maka ina ta ƙara insisting, ma daman aka sakan masu waɗanda aka ba aikin mara aka ce ku yi fitsari, to fitsarin su fa za su yi. Shine gaskiyar magana, shine gaskiyar magana. Kuma kowaye na gaya maka, ko mu kanmu ne, don mu ma ai ba mu ce mu tsarkakakku ba ne, ba mu ce mu masumai ba ne. Dole here and there za ka samu mutum a matsayin shi na mutum akwai kusakuran shi ko kuma akwai ganganci ko kusan zuciya da sauransu. To doka idan ta zo ta hau kowa, wannan shine adalci.
Kama akwai wani nau'i na ko bindiga ko dai wani makami da za a ba da domin kariya ga waɗanda za su yi aikin Hisba ɗin kenan?
To gaskiyar magana shine babu wata jiha a arewacin Najeriya, kamar yadda ka sani akwai Hizban nan a wasu wurare, babu wata jiha da muka samu cewa an ba su bindigogi don yin aiki a matsayinsu na 'yan Hizba. To amma duba da yanayin tsaro a yanzu, musamman a jihar Katsina, muna da ƙalubalen da wa'in jihohin ba su da shi. Amma muna tarayya ko kuma muna abin ga kamar da misali Zamfara da sauransu, wayannan jihohin kamar Zamfara, Kaduna da sauransu, duk wayannan wuraren za ka zo ka ga ba wai ma 'yan Hizba ba, individual. Kamar yanzu Malam Dikko Radda ya kaddamar da ainihin wato bindigogi, kuma ya sa sun samu training ga waɗansu mutane 'yan sa kai, wanda har aka yi musu suna da KCWC ko Katsina Community Watch Corps a Katsina. Mutane ne, ordinary mutane ne wanda suke da a willing su ma su shiga cikin wato harkan kare kai da kuma al'ummansu a cikin jihar Katsina. So it is welcome idan duk ya kalli, gwamna ya kalli, mai girma gwamna ya kalli wa'annan 'yan Hisba wa'anda suke ko a yanzu maganar da nake yi maka, babu local government ɗin da ba mu da 'yan Hisba akalla mutum 500, babu ita. A nan Katsina local government kam, idan ka ce kana so ka kira 'yan Hisba yanzu, za ka iya samun akalla mutum 3,000 a cikin kokowar Katsina kaɗai. Ina so in gaya maka banda 'yan yara ƙanana wanda ba su mallaki hankalin kansu ba. So babu wata ƙaramar hukuma a jihar Katsina wanda za ka rasa 'yan Hisba mutum 500. We are already established. Za mu yi murna kam, domin ko yanzu shekaran jiya nan da nake maka magana akwai ɗan Hizban mu da aka kashe a ƙaramar hukumar wannan, ya baro daga nan, me ake ce ma wannan garin nan, Dan Dume, ya baro zai kai iyalinsa, aka kashe shi. Yan bandit din suka kashe shi saboda sun san irin ƙoƙarin da yake. A nan Jibiya an kashe mana yan Hisba, an kashe mana yan agaji, duka wa'annan saboda ai already dama muna daga cikin tsari wanda Right Honorable Aminu Bello Masari ya ɗauka. A baya ni ne shugaban wato yan agaji masu sanya uniform na jihar Katsina, ma'ana amalgamated agaji kenan. Akwai haɗin gwiwa na 'yan agaji wanda muke yin aiki da Hisba ɗin da JIBWIS ɗin, Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna kenan, da JNI da Munazzamatul Fitan Islam. Muna yin aiki tare a ƙananan hukumomi. Kuma alhamdulillahi, lokacin da Right Honorable Aminu Bello Masari zai ɗauki ma'aikata wanda za su yi aikin sa kai, mu ma ƙungiyoyin addini ya ba mu dama. Mutanen da muka fara ba da na farko, mun fara ba da 200, mun zo mun ƙara. Muna daga cikin waɗanda muka yi training nan a ofishin civil defense, headquarters na civil defense, wanda daga baya akwai daga cikin mutanenmu wanda suke ƙananan hukumomi kamar ka ɗauki Jibiya, Batsari, Safana, duka wayannan wayanda su ma sun samu bindigogi, wayanda aka ba bindigogi. A cikin mu akwai wanda, a cikin yaran mu akwai wanda aka kashe a Jibiya, mutum biyu, wanda alhamdulillahi wannan gwamnatin ta dan samu abubuwan ta ba su a matsayin kamar compensation saboda an kashe su, saboda iyalansu su samu sauƙi.
So za mu yi murna ƙwarai da gaske idan mai girma Dikko Raɗɗa ya kalli yiwuwa, domin dama 'yan Hisba suna training, suna da training din. Duk inda aka shiga filin training aka ce akwai 'yan Hisba ciki, ina so in tabbatar kowane jami'in tsaro da ke nan jihar Katsina zai ce maka eh, dama waɗannan suna training. To zai zama abin ƙawatarwa ƙwarai da gaske a ce su ma din an ƙara ba su training din kuma an ba su bindigogi. Zai yi kyau ƙwarai da gaske. Yes, insha Allah.
Wato algafata malam, a can baya mun ga yadda wasu gwamnatocin jihohin arewa suka kafa shari'ar musulunci. Kuma mun ga yadda ainihin kafa shari'ar musulunci da aiwatar da ita ya gamu da ƙalubale kala-kala, musamman siyasantar da ita shari'ar musuluncin da kuma ƙila shigowar a tsarin kundin tsarin mulkin ƙasa, wanda shi kamar yana da ɗan ya ɗan ci karo da tanade-tanaden ita shari'a addinin musulunci. Kana ganin ita Hizba da aka kafa yanzu ba za ta samu irin wannan kalubalen ba nan gaba?
And of course babu wani tsari da kasan ana iya kawowa bisa son jama'anta, wanda bisa son jama'an wannan yankin, wanda za a ce ba zai fuskanci ƙalubale ba. Hasali ma zai iya fuskantar kalubalen ne daga wurin su waɗanda aka fama ɗin, wanda suke da alaka, duk da cewar shi babu wani a constitution bai ci karo da tsari na wani irin addini ba. Hasali ma ya ba kowane irin addini dama ya yi addininsa a yankin da yake. Sai dai kalubalen da zai fuskanta shine kawai na son zuciya. Mu yanzu jihar Katsina, kashi 99 na al'umman jihar Katsina musulmai ne. A baya can, in ba za ku manta ba, 2007 mu ne da kanmu muka ce muna so a yi mana tsari na shari'ar musulunci. Umaru Musa shine mutumin da ya sa shari'ar musulunci hannu a jihar Katsina, kuma tana nan. Babu wani gwamnatin da ta zo wanda ta ce ta yi banin shari'ar musulunci, babu. Tana nan, ita shari'ar musulunci tana nan. Amma mu da kanmu, mu ne da kanmu muka yi wasa da ita, muka bari ta koma. Ina nufin, ina ce mu, ina nufin mu musulmai. Saboda haka babu wani yanki, babu wani constitution bai ci karo da tsarin ko su mutane su yi irin addinin da suke so su practicing ba. Ni wannan shi, ni ba masanin doka ba ne ba, don ni ba lauya ba ne kuma ni ba alkali ba ne, amma dai mun samu cikakken rahoto daga waɗanda suke ainihin mahukuntan, sun tabbatar da cewa babu inda tsarin doka ta ƙasa ta ci karo da abin da ya shafi shari'ar musulunci. Saboda haka mu al'umman jihar Katsina muka ce muna son shari'ar musulunci, aka tabbatar man da aka sa shari'ar musulunci hannu, kuma har a yanzu ana nan ana yin ta. Saboda haka ba za mu fuskanci wani ƙalubale ba, ma da mu ke son abinmu kuma mu za mu tsara abinmu a yi mana ita.
To gata malam, dangane da ita wannan hukuma, ya kake gani za a bi a tsabtace ita hukumar, musamman wajen kada ya kasance an samu mai gurbi a cikinta? Domin a can baya ya kasance kamar aiki ne na sa kai na taimako, kuma yanzu tun da ya zama hukuma, mai yiwuwa kila akwai wani abu da zai riƙa gilmawa a wurin na kuɗi ko na isani, yadda ba za a iya samun gurbi ba. Domin kamar duk irin al'amura da ka sani, ana samun ko a ce ko matsalar tsaro, yawancin informa da muke ake magana su suka ƙara hassasa abin. To ya kake gani za a bi a tsaftace wannan ita hukuma?
To alhamdulillahi, ka san ana shiga da bayan ku ne 'yan jarida. Tambayar ka tana da matuƙar muhimmanci kuma zan ba da amsar ta kai tsaye, amma na san amsa ta ba lalle ba ne wasu mutane daɗi, amma su yi haƙuri. Duk wanda ya ji bai ji daɗi bai haƙuri. Shine hanyar kaɗai, shine kar a sanya 'yan siyasa su zaɓo 'yan Hisba daga ƙananan hukumomi kamar dai yadda ake yi. Ma'ana misali, sai a ɗauki fama-famai wanda ake son ɗaukan Hisba, sai a ce kai ciyaman kawo mutum 10, ko ciyaman kawo mutum 30, ko hakimi kawo mutum 30. Babu. Idan ana so a tsarkake ta kenan. Ba ina so in nuna maka cewa mu ma yanzu a cikin 'yan Hisba na yanzu babu waɗanda ba su da kirki ba, akwai su, amma ba irin wancan gurɓace wanda kai ka ambata ba, samun wani informa ko wani waye. Ban ce maka ba za a samu ba, amma mu ba mu da record ɗin ko ɗaya. Ma'ana akwai already established ƙungiyar agaji na duka waɗannan sex ɗin, domin ba a yi Hizba ba ne kawai yanzu, ba Hizba Izaliya ba ce. Ba yiwuwa ka ce gwamnati ta kafa Hizba ka ce yan Izala ne kaɗai, bai yiwuwa.
Dole kowane ɓangare a yi masa adalci. Ka fuskance ni? To kiran da zan yi, idan ana so a tsaftace kamar yadda ka faɗa, to a yi ƙoƙari a bar ma ahalin abun su yi hidiman. Ka fuskance ni? Kar a sanya siyasa a ciki. Ma'ana, tun da yanzu already an ce an yi commander, an yi chairman na board, kuma ina kyautata zaton su za a bar mawa su yi recruitment, to su ne za a ba shawara. Ko dai ku kalli kai tsaye ko ku ɗauka daga waɗannan ƙungiyoyin na addinai waɗanda ake kyauta zaton cewa mutane ne wanda suka keɓance kansu, suka ce su su ne masu yin hidima ma addini. Kaga ko da mutum yana yin wani abu tsakanin shi da Allah, ina so in ga maka, duk wanda zai sanya uniform yake yin irin wannan aikin na agaji, to zai yi ƙoƙarin ɓoye ma al'umma wajen saba ma Ubangiji shi tsakanin shi da shi. Don ina so in tabbatar maka, ko taba mutum zai sha, sai ya kalli suwaye a kusa da shi. Shi ne mafi kankanta. Don ba zai yiwu ba ka shigo kayan agaji sannan a ce an same ka da yin bai kamata ba kuma a cikin mutane. So kenan idan suna so su tsaftace wannan abu, su waɗanda aka sa a cikin wannan board su ji tsoron Allah, su tsarkake zukatansu, kar su sanya siyasa, su ɗauki cancanta da waɗanda ake kyautata ma zato. Wannan zai tsarkake board ɗin, sannan za a samu gurguzun aikin da ake buƙata. Amma ma daman aka ce a ɗauki Hizba daga yadda ake ɗaukan tsarin ma'aikata da sauran organizations, to akwai most likely a samu irin wannan matsalar da kake ambatawa.
Daga ƙarshe, wani ya sako ne kake?
A ƙarshe muna ainihin godiya ga shi mai girma gwamna da ya yi ƙoƙari ya tabbatar da Hizba a jihar Katsina. A Allah shiga fata mana, ina so ka kiyaye, ba alfahari nake yi ba, wallahi al'azim ba mu da tunani ko daga nan zuwa bakin ƙofa na cewa muna so mu shiga cikin wannan aikin wanda gwamnati ta kafa. Amma muna a shirye mu ba da goyon baya da shawarwari, kai har ma da aiki, mu sanya jiki da jaka wajen aikin, domin ba mu da wani farin ciki. Ina maka rantsuwa tsakanina da Allah, dukkan waɗanda na san muna hidimar Hizba, babu wani wanda yake da kwaɗayin dole sai an sasha cikin hidimar Hizba na gwamnati. Ko da kuwa cewa aka yi ba za mu yi da ku ba, to in aka ce da Allah yaya abin yake, za mu ce ga yadda abin yake, ga yadda yake, ga yadda yake. In ana so ma a fita aiki tare da mu, za a fita aiki tare da mu, kuma ko babu ko kwandala. Wannan godiya muke yi. Kuma kamar yadda na gaya muku, Allah shine shaida har cikin zuciyata, cewar kawai na kaddamar da Hizba a jihar Katsina da wancan zakat da wakaf, ina so in tabbatar maka ba ƙaramin jan aiki ba ne. Saura da me? Saura a biyo bayan aikin kuma da ainihin wato a samu istiƙama, sannan a samu jajircewa da tsayuwa wajen ba aikin haƙƙinsa. Mu wannan ma ya wadatar da mu. Muna godiya ga mai girma gwamna, kuma ina kira ga al'umman jihar Katsina, musamman ainihin waɗanda suke musulmai, su sani wannan aikin zai za a yi aiki ne a kawunan mu, akan kawunan mu za mu kan mu aiki. Don aiki ne kai tsaye wanda in ka kalle shi kai tsaye bai shafi ainihin wanda yake ba addinin musulunci yake ba, sai dai in ya saba kuma shi ba za a bar shi ba. Amma aiki ne kai tsaye wanda zai yi aiki ne akan kawunan mu, mu tsafta a tsaftace mu, mu tsaftace mu kanmu, mu fara tsaftace ainihin zukatan mu don yin wannan aikin. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya sanya aikin ya samu gurbi da gindin zama a cikin wannan gwamnatin, kuma wannan zai sanya al'umma su faɗaka, su kiyaye, domin mutum ya tabbatar da cewa aikin nan zai haushi, zai hauka, zai hauka, kuma kowa ya kai, kowa ya kai aikin zai hauka, to za ka samu canji wajen ɗabi'u da ainihin mu'amala na yau da komai, na yau da kullum. Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora. Allah Ubangiji wa'inda ya ba wannan ragama, Allah Ubangiji ya ba su tsayuwa tsayin daka akan aikin da aka ba su, kuma su yi ba wani ba wani, duk wanda aiki ya hau kan shi kawai a yi mashi aiki. Allah subhanahu wataala ya mana jagora. Subhanaka allahumma lana illa ma 'allamtana innaka antas samiul du'a wa innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.